Malam, tambaya ta ɗaya ta ɗan uwa da ya bugo daga jihar Cross River da kuma ƴar uwa da ta bugo daga Sokoto birnin Shehu suna da alaƙa da juna, kuma lalle suna buƙatan a yi ma al'umma jan hankali. Ta ita tana magana akan wanda yanzu ya soma shaye-shaye, wace irin gudunmawa ya kamata ba shi a addinance wajen ceto shi daga wannan matsala. Shi kuma yana magana akan yaranmu da suke tafiya can kudanci da suna an tafi neman kuɗi, amma illar wannan shaye-shayen ya kai wani a buge shi a abun hawa ya mutu, wani kuma ma faɗa irin na faɗa da ake yi na ko anguwa da sauransu suna shiga har ya yi sanadiyan an tafi da ran wani. Sai ke cewa to a wani lokaci akan yi irin wannan kisan su kasa gane, saboda irin shigar da yaran suke yi, su kasa gane ma shin wannan musulmi ne ko ba musulmi ba. Sai ke cewa yanzu bai wuce kwana 4 ba an yi wanda har ya yi kumbura, hukuma ta je ta an je an binne shi, sai daga baya ake samun labarin ai musulmi ne, balma ga daga jihar da ya zo ta arewa. To shine sai suka taru suka mai salatul ga'ibi saboda jana'izar da aka mai babu sallah. To tambayar da yake hukuncin ita wannan salatul ga'ibin da suka yi, sai kuma nasiha da jan hankali generally akan abin da ya shafi shaye-shaye da illolinsa.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Wato gabatar wanda muka ɗauko akan rayuwar sahabban manzon Allah yana ɗaya daga cikin ginshikin gyaran rayuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Addini ya zo musu a cikin wani yanayin da su kansu sun riga sun saba da shi.
Sarki.
Saboda haka duk wani abin da za ka yi wa ɗan adam don ka gyara shi, to wahayi shi zai gyara shi.
Allahu akbar.
Wato Alƙur'ani da hadisi su ne sirrin gyaran ɗan adam. Sahabban manzon Allah nan da ya zo suna cikin wani irin rayuwa na jahiliya, yanayin auratayya, yanayin abin sha da abinci, musamman idan ka dubi abin shaye-shaye, giya, kayan maye, sun riga abu ne da ba sa iya rabuwa da shi.
Na'am.
Amma Allah ta'ala sai ya zo ya tarbiyyantar da su.
Na'am.
Bai hana da farko ba, ya gaya musu in za ku yi kaza kar ku sha. Da farko ya faɗi yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima.
Mana. Eh.
Tun farko farko za su yi ta tambayan ka akan hukuncin caca da me da giya.
Da giya.
To abu ne da suke yi, suna yin sa mumarasansa. Sai ce ka ce musu akwai laifi mai girma a cikin yinsa ko shan giya, kuma akwai ɗan amfani a ciki, amma laifin da ke ciki ya fi girma.
Na'am.
Kaga mai hankali sai ya yi me?
Sai ya ja baya ko ya bari.
Sai ya ja baya. Ana nan ba a hana ba a yi gaba ɗaya.
Na'am.
Sai aka je can aka ce ya ayyuhal ladina la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku waɗanda kai imani, kaga masu imani ake magana da su. Kada ku kusanci sallah kuna cikin halin maye, kuna cikin abuge kuke.
Na'am.
Aka wuce wannan. Aka je can ya alladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Da wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu, ya faɗi cewa innamal khamru, lalle giya, wal maisir da caca. Innamal khamru wal maisir wal ansabu da gumaka, wal azlamu da camfi, rijisun datti ne, najasa ne, min amali shaitan, yana cikin ayyuka na shaiɗan, fajtanibuhu, to ku nesace shi kenan, ku daina shi, ya haramta gare su.
Wal ansab.
A lokacin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, ayan nan ta sauka wa annaban Allah, sahabbai wa'in suna gidan Abu Talha ana shan giya. Wani ya kurɓe ta tana hannunsa, wani ya ana dai shaye-shayen ana abin. Kawai suka ji mai shela ya karanta wannan ayar. Ba su tsaya su ji waiwaye ne, shin gaskiya ne? A bari a je a tabbatar haka ne daga gurin annabin Allah.
Wajen annabi. Na'am.
Sai ana suke ce a take a lokacin suka ce rabbana intahaina intahaina intahaina.
Daga yau Allah mun gama, mun daina, mun watsar. Wanda ya ɗan rage bai ce bari in ƙarasa ba, jefar da shi ya yi. Tulun da tukanin da akwai giyan a ciki duk faffasa shi akai. Sai da Madina ta kwarara da giya. Menene ya saita su? Na sha faɗan wannan. Duk yadda yaƙi da shan ƙwaya da fataucin ƙwaya, wallahi idan ana so sai an haɗa da ƙala Allah ƙala Rasulullahi. Me yasa aikin Hizba yake da tasiri? Saboda zai yi abin ne tare da shiryarwan addini a cikinsa.
Ƙwarai. Tabbas.
Saboda haka duk ko lokacin da aka jahilci addini, to wallahi kar ka ɗauka akwai hanyar da za ka iya gyara.
TV3, tafarkin rayuwa.